Wannan shi ne ya sa muka ce lalle lalle a jam'iyya mu ma mu tsaya muga cewa mun hana wayannan abubuwa da suke faruwa. A kusan shekara 2 ga shi Malam Samatu da waɗansu daga cikin mu nan, da abubuwan da suke faruwa a cikin jam'iyya, mun yi ta ƙoƙari mu nusar da gwamna a kai, amma ya ta ba haƙuri. Abubuwan abin tausayi don kamar babu wanda ma zai iya yi. Shi shugaban jam'iyya zai kalli mutane ya ce ya kore su. Shugaban jam'iyya zai replacement na EXCO, shi EXCO bai sani ba kuma babu wanda ya gaya. Kawai waɗansu mutane guda biyu sun kewaye jagora, abin da suke so shi ne kawai su kawo wanda suke gani kawai zai biya musu buƙatarsu. Kuma duk da mutanen da suka ɗauko, cikin yarda Allah, inda zuciya ba ta da kyau na yin tsarin, yawa daga cikinsu sun dawo muna tare. Saboda ni da ba da kuma mutum da ɗan Kwankwasiyya na ɗauko, ni da mai hankali ne, ya san irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna yake su suka ƙara mana ƙarfin gwiwa muka ga cewa ba za mu bar shi ba, kuma ba za mu bari wani ya taɓa mutuncinsa ba. Saboda haka dole mun ga cewa ya dace mu tsaya mu tabbatar mun ninka abubuwan da muka yi a baya wajen ya samu nasara. Ina so na sake roƙonmu, musamman mutanen da suke ƙasa, sai mun koma mun yi aiki sosai wajen gaya mutane irin abubuwa da suke faruwa, kuma abubuwan da ya kamata mu gaya mutane su fahimci inda ake tafiya. Ba magana cin mutunci, kuma ba magana ta rigingimu ko wasu abubuwa na rashin jin daɗi ga jagora. Amma dai dole ne mu zama da cewa mun kare mutunci da darajar mai girma gwamna domin a samu nasara. Muna gode muku, muna mana fatan alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan nasara, kuma Allah ya mana jagora. Na gode, assalamu alaikum.
To, mun gode mai girma shugaban jam'iyya. A wannan gaba, da izininka mai girma ciyaman, za mu gayyaci yawa akwai Barista Maimuna Umar Sharif, special advisor ce ta gwamna on community policing, kuma ita ce welfare officer na forum ɗinmu na special advisors. Alhamdulillah. Kuma wannan saboda jajircewa ɗanta yanzu muka yi na asibiti. Wallahi yana kwance a asibiti, ta fito ta zo saboda mun ce ta bari, amma saboda mun tattara wannan tafiya ta taho ta zo ta wannan. Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya saka da alkhairi. Da girma ciyaman, da izininka za mu gayyaci Gwani Musa Hamza Falaki ya rufe mana taro da addu'a.
Ya ƙara mana basira da fadila fil jannati. Allah ka taimake mu, Allah ka shiga cikin al'amuran mu. Ubangiji Allah ka taimake mu girma gwamna, Allah ka riƙo da hannayensa, duka jami'an gwamnati da ake tallafa wannan gwamnati. Ubangiji Allah ka riƙo da hannayen mu gaba ɗaya. Allah ka shiga cikin dukkanin al'amuran mu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai shugaban jam'iyya, Allah ka masa lafiya. Allah ka riƙo da hannayensa. Tsayawa da ya jajirce ke wannan aiki. Ubangiji Allah ka ƙara masa basira. Allah ka tallafa masa albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan program namu na advisors, Ubangiji Allah ka taimaki program, Allah ƙara mana lafiya, Allah ka zama da mu lafiya a jihar ta Kano da ƙasar da baki ɗaya. اللهم إنا بك ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة وكل وحكمة عيش والفوز والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na farko tukuna za mu shiga.
Na tarar cewa REPA sun turo, amma protocol bai turo mana cewa za a yi daga Government House ba. Taron da aka saka na Coronation Hall na ƙarfe 2 yau, REPA ne suka kawo mana kati, amma kuma protocol bai turo mana ba.
Na menene?
Allah ya sauke.
Sai lafiya. Za mu je mu
Period.